Alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyon sako ne na al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya, a ɗaya daga cikin manyan biranen cewa da Misrata. Ga saƙonsu zuwa ga duk wani ɗan duniya duk inda yake. Me za ku cewa game da ƙasar
Wannan buwana abin da za mu ce, duk wanda ya taba mana ƙasa, ka gane.
Sai ya gan ku.
Shugabanninmu, shugaban ƙasar mu ba abun wasa bane.
Merci.
Muna so shiga.
Ku ce.
Ayya.
Ka faɗa mana. Me za ku cewa?
Ba ka magana.
Ku ce kawai.
Mu akan ƙasar mu sai dai mu mutu. Duk uban da ya sake zauwa gaya mana magana banza akan Niger, ko Tinubu ne baban shi, sai mun karya uwashi.
Me za ka ce?
Muna jira ga Rarara da ya ba da kwana 20 zuwa ga shugabanmu.
Kwana
Muna nan muna jiran shi.
Ɗan Najeriya mai son zaman lafiya, za mu zamana lafiya da shi.
Kai ɗan ɗauko mai zo ta kusa.
Mai ma ƙasar mu ƙasar katsalanda.
Na'am.
Kuma ba za mu bar shi ba.
Masha
Wallahi a kowane lokaci shirye muke da duk wanda zai ci mutuncin ƙasar mu, za mu ci mutuncin shi.
Zo kusa. Na'am. Masha Allah, merci.
Kamar wanda
Nijar ba wasa ba ce ba, Tani ba wasa ba ne.
Kamar da ya bayani haka ne, duk ɗan Najeriya wanda ke son zaman lahiya da ƙasanmu muna tare da shi.
Na'am.
Amma duk wanda ya taɓa ƙasanmu kuma sai ya gane mu.
Allahu akbar.
Yawwa, to mu sako za mu ga aika duk wani ɗan iska, duk wani mai ji da iskanci, duk wani mai ji da iskanci da cikin Najeriya. Mu yanzu daidai muke da shi akan ƙasar mu, saboda ƙasar mu tamkar mahaifiyar mu ce, kuma ba mu yarda arena mu ta. Kuma shugaban ƙasar mu ba abun wasa bane ga wa'annan ƙazamai kawai.
Sako zuwa ga Rara.
Kai wannan ɗan gindo gwamma ta ci uwata.
Mu abin da za mu ce, abu guda ce za mu ba, sako ce za mu ba 'yan Najeriya. Duk wanda ya zabura, ku bar shi ya kawo, muna nan muna jiran sa, muna kan bakan mu, ko yau ko gobe ne. Ba wani.
Ni kuma da saƙona zuwa ga kowa da kowa, ku sani duk wani ɗan Nijar, ka sa a ranka daga yau sai yau, magana a gayyato muna wani mawaƙi ko daga Amerika na ba mu so. Namu namu ne. In canye ma za mu yi su canye, ba ma so. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ɗan Nijar 100%.
To masha Allah. Eh, ai kana kallon mawaka na arewacin ƙasar Najeriya, akwai wani da ake ce Marara. Ya fito ya yi kalamu marasa daɗi ga shugaban ƙasar Nijar. Tanke president ne wani ƙasa fa.
Haka ne.
Ya zo ya yi maganganu waɗanda har zage shi ne ma za a ce ai, kuma ya ba shi kwana 20 cewa idan bai dawo da tsohuwar gwamnati ba, kuma bai saki ko kuma dawo da siyasa ba a Nijar, to zai ci gaba da yin waƙoƙi shi na zagi, har zai yi waƙa guda 9 ma na zagin shugaban ƙasa. Kuma Najeriya tana da ƙungiya na mawaƙa, amma bata fito ta nuna ta barranta game da wannan abun ba. Magana ce ho babba ba ƙarama ba fa. A duk shekara zaka ga a Nijar suke zawwa su yi waƙoƙinsu su samu kuɗi, suna concert ɗinsu suna samun kuɗi, amma kuma mawaƙansu babu wanda ya fito ya nuna abin da Rara yi bai kamata ba, kuma ƙungiyarsu bata fito ta nuna wani abu ba. To kai a matsayinka na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, kuma ana zauwa a ƙasar ka ana ciranin waƙa a samu kuɗi, ya kake ganin wannan abun? Kuma wani mataki ya kamata a ɗauka game da duk mawaƙan Najeriya ma da suke zauwa a Nijar suna abubuwansu?
To alhamdulillah dai, lalle wannan bidiyo mun gane shi inda ya hito yana ɓaɓatu a kan shugaban ƙasanmu.
Na'am.
Wannan duk ɗan Nijar wanda ya amshi sunan shi ɗan Nijar bai ji daɗin wannan abu da ya fito yana yi ba, saboda wannan abu dai na farko shi Rara ba mahaukaci ne ba.
Nijar. Na'am.
Yana da hankali ya hito ya wannan magana.
Kawai jahili dai na. Na'am.
Yawwa, to abinda muke kira ga mutanenmu na Nijar duka gabaki ɗaya, wanga abu dai abinda zan haɗi, a yi haƙuri da magana. Abu na farko dai, mu muka kama kanmu reni.
Na'am.
Saboda mu ke jawo su waɗannan mutane har muna kawo su cikin ƙasanmu, har muna haɗa su da mayyan-mayan mutane da shugabanni.
Na'am.
Alors que mu ma muna da mawaƙa a cikin ƙasanmu waɗanda ya kamata a ce mun ba su gudunmuwa da goyon bayan mu yi alfahari da su ko da wani lokaci.
Masha Allah.
To wanga gaba dai da an ka kawo yanzu, ina kira ga duka wani ɗan Nijar wanda ya amshi sunan shi ɗan Nijar, shi tsaya shi kishin ƙasar shi, kuma shi kishin ɗan uwan shi, komi lalacewar shi.
Masha Allah. Ɗan Nijar. Na'am. Gaskiya na. Naka naka ne.
Komi lalacewar mawaƙinka, ka tsaya ka so shi, ka goya mishi baya.
Merci.
Mu dai yanzu mun fara kenan, can baya muna yi, amma yanzu mun fara daga inda muka tsaya za mu ƙara gaba. Mawaƙanmu na Nijar za mu ba su goyon baya 100%.
Masha Allah.
Kuma duk wani mawaƙi wanda yake na Najeriya ne yana ƙalubalanta ƙasanmu, wallahi ba mu goyon baya da shigo ƙasanmu da cewa shi wani wasa. Daga yau sai fini.
Ta ƙare.
Duka matasa muna magana ne, ku ba mu goyon baya 100%.
Merci. Merci, President.
Wannan ba mu ƙara yarda da shi. Duka wani mawaƙi na Najeriya shi tsaya can ƙasar shi, shi ma ƙasar shi waƙa. In ma siyasa ce, in ma menene. Mu kuma namu na Nijar su tsaya cikin Nijar su yi ma Nijar waƙa, su yi ma muna waƙa matasa, su yi ma shugabanni waƙa.
Masha Allah.
Wannan reni mu muka kama kanmu shi, amma insha Allah yanzu C'est fini, ya ƙare.
Gaskiya ta riga ta fito fili.
Eh, ta fito fili.
Ka zo ƙasar mu ka samu kuɗi kuma ka dawo kana zagin shugabannin mu.
Kuɗi suke samu, kuɗin nan su tsaya cikin ƙasarmu.
Na'am, masha Allah.
Daga yanzu su tsaya cikin ƙasarmu. Insha Allah.
To godiya.
Kuma kiran da zani shi wannan Rarara da ya hito ya ce Ya ba da kwana 20 da shugaban ƙasa shi mai da mulki ga wanda Aka hambara.
Ya ba da kwana 20 ko? aka hamɓarar.
Wannan kawai yana ganin shirme ne yake. Tana yawa ko yana shaye-shaye.
A cikin jahiltar shi ne da ake cewa.
Tana yawa a'a Tana yawa yana shaye-shaye, ya ta yayo shan shi ne, ya yi gwam, ya zo gaban kamera, ɗan jarida na mishi tambayi. Ɗan jaridan ma tana yawa shi ma ya sha wani abu.
Masha Allah. Merci President, muna godiya.
Tunda shi kai wannan. Amma mu akan shugaban ƙasar mu, imma nasara wa imma shahada.
Muna godiya. Allahu akbar.
Wallahi duk wanda ya taɓa ulamor, duk wanda ya taɓa ƙasar mu, wallahi sai ya gane mu.
Patrie. Merci beaucoup. Haihata haihata.
Mu ba mu cewa da sunan mu maiya za mu yi zage-zage, amma muna da sunan in ka zage ƙasar mu sai an maida mu kai.